Tun bayan da gwamnatin ƙasar China ta yi dokar taƙaita haihuwa ta haifar ɗa ɗaya kacal ga dukkanin kowane ma'aurata a Beijing, babban birnin ƙasar ta China, kaso 80 cikin iyaye suna nema wa 'ya'yansu aure. Bincike ya nuna cewa an fi yin dillancin mata fiye da maza a kasuwar. Shin ko kun san a daidai lokacin da samari da 'yan matanmu a nan Najeriya ke ƙulla soyayya a tsakaninsu har ta kai ga aure? To a ƙasar China fa abin daban yake, domin kuwa wata kasuwa ce wadda ake cinikayyar samari da 'yan mata har ta kai ga aure. Kasuwar mai suna Renmin Gong Jianqing Jiao da ke garin Shanghai, wato a Hausa ana ce mata kasuwar aure da ke garin Shanghai. Kasuwar dai tana ci a ranar Asabar da Lahadi da yamma. A irin wannan rana ce iyaye suke fitowa domin tallata 'ya'yansu don su samu mashinshini. Duk mahaifin da ya zo wannan kasuwa zai samu guri ya zauna, sannan ya ɗauki takarda ya riƙe lema a kusa da shi. Takardar kuma na ɗauke da bayanan ɗansa ko 'yarsa, kamar irin su tsayi, shekaru, aikin yi, kuɗin shiga, matakin ilimi da kuma darajar danginsu, sai kuma ɗabi'ar yaron ko kuma yarinyar. Har ila yau kasuwar cike take da dillalai wanda suke karɓar wa 'ya'yan bayanai domin su shiga cikin kasuwa don samar musu mashinshini ko mashinshiniya. Idan kuma aka dace, sai an ba su dalar Amurka kimanin 16. Wasu kuma iyayen suna rubuta bayanan 'ya'yansu su liƙa a jikin bishiya ta yanda za a same su. Haka kuma kasuwar ta kasu gida biyu, akwai inda iyaye da kansu suke bazama domin nema wa 'ya'yansu abokan zama, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma iyayen da kansu suke bazama domin nema wa kansu abokan da za su zauna tare. Bincike ya nuna cewa an fi yin dillancin mata fiye da maza a kasuwar, saboda mata sun ninka mazan yawa. Haka kuma duk macen da aka kawo ta domin a sama mata mijin aure sai ta biya dillalinta kuɗi. Akwai kuma allunan liƙa bayanai wanda zaka biya kimanin dalar Amurka 3 na tsawon watanni 5 kafin Allah ya sa a dace. Tun bayan da gwamnatin ƙasar China ta yi dokar taƙaita haihuwa ta haifar ɗa ɗaya kacal ga dukkanin kowane ma'aurata a Beijing, babban birnin ƙasar ta China, kaso 80 cikin iyaye suna nema wa 'ya'yansu aure. Shin ko menene sharaɗin da zai sa ka samu aure a wannan kasuwa da wuri? To a ɓangaren maza dai sharaɗin da suke sawa dai shine sun fi son mace kyakkyawa, budurwa, mai ilimi da haƙuri. Su kuwa a ɓangaren matan sun fi son namiji mai tarin ilimi da kuma kyakkyawar sana'a wadda take kawo kuɗi mai tarin yawa, sannan kuma ya kasance yana da gida ko kuma mota. Kasuwar dai wadda aka buɗe ta shekarar 2014 har yanzu tana ci, kuma duk wanda zai tallata 'ya'yansa hanyar a buɗe take. To kun ji, shin irin wannan kasuwa za ta yi tasiri a yankunan ku? Ku saka mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode.